Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na uku. Katsina. Hajiya Amina ta fito raka mijinta zai fita. Ya dube ta. Ku je ku yi magana da su, mutum biyu ne za su je. Dole a bar mace ɗaya a gida. Ba na so a ce gida ba kowa ga yara. Ta ce to ko su su tafi ni sai na zauna. A'a, tafiya ki tana da muhimmanci don kin ga sun fi sanin ki. Ki tafi da ɗaya sai a bar ɗaya. Idan wani abu ya ƙara tasowa sai ita ma ta tafi. Motar Alhaji na ɗagawa ta nufi sashen Hadiza. Sallama take ta yi sai dai bata ji an amsa ba. Sai murya Hadiza ta ce tana faɗin. Yanzu an ta haka za mu zuba ido Alhaji yana nuna wa yarinyar nan soyayya tamkar ita kaɗai ce ‘yarsa? Duba ki ga irin so da gatan da yake nuna mata. Ta yi murmushi, haba Hadiza. Aisha fa ‘yarsa ce. Sai mu ce kada ya so ta? Ta katse ta. An sani kowane uba yana son ‘ya'yansa, sannan cikin ‘ya'yanka dole akwai wanda ka fi so. Amma kuma ba a so ka nuna. Ita ma ta katse ta. Ni fa ban ga abin jin haushi a nan ba Hadiza. Yarinyar nan ‘yarsa ce. Idan ya nuna mata soyayya menene? Amma kuma sai ya fifita ta akan namu yaran? To tun da halinsa ne ya za mu yi da shi? Idan muka ce za mu yi magana ranmu ne zai ɓaci. Gara mu zuba masa ido tunda mu ma namu ana son su. Sannan duk wani abu da ya taso a kansu yana yi musu. Amma ba kamar nata ba ko? Idanunta a kanta ta ce to me kike so a yi? Ai kawai. Ƙarar wayar ta ya katse mata abin da za ta faɗa. Hajiya Amina da ke tsaye tana jin su jikinta a sanyaye. Ta so ta ji ƙarshen abin da Hadizan za ta faɗa. To hirar ta katse sai ta ji ta tana amsa waya. A sanyaye ta ƙaraso falon haɗi da sallama. Hajiya Rabi ta amsa mata. Ta zauna suna gaisawa da Hajiya Rabin. Sai da Hadiza ta gama wayar sannan suka gaisa. Sai dai fuskar nan babu fara'a sosai. Dama a ƙauyen Alhaji ne za a yi bikin 'yar kawunsu. Shi ne ya ce na zo na yi magana, ya ce mu biyu za mu tafi, kada a bar gidan ba kowa, saboda yara. Ta duba Hadiza, ko za ku tafi ni sai na zauna. Fuska a ɗore ta ce ni ba za ni ba. Idan Hajiya Amina a kanta, san ba ta taɓa ganin ta cikin irin wannan yanayin ba. Ta sake tsorata, kada fa ta je a illata mata ‘ya. Lafiya kuwa Hadiza? Ta ɗan yi murmushi, ba komai, ba na jin daɗi ne. Ta ji ta ne kawai, ta ce to Allah ya sawaƙe, ta miƙe. Inda Hajiya Rabi ke faɗin yaushe ne tafiyar? Sai Juma'a, saboda ranar za a fara bikin. Kin ga Lahadi sai mu dawo. Allah ya kai mu, kuma Allah ya sanya alkhairi. Ta amsa da amin. Tunda ta koma fat ɗinta ta kasa sukuni. Hirar da ta ji kishiyoyinta suna yi ta tsorata ta. Shi yasa a koda yaushe take yi wa Alhaji faɗa akan soyayyar da yake nuna wa yarinyar ta yi yawa, ya daina. Idan son ta yake har haka ya bar abin a ransa, ba sai ya fito da shi kowa ya gani ba. Saboda gida da kishiyoyi, dole za su ji babu daɗi. Ko da a ce ita kaɗai ce yanda yake nuna mata soyayya, dole sauran ƙannanta su ji babu daɗi, balle kuma ga 'yan uba. Ba za ta manta tarihin Annabi Yusuf ba, sanadiyar son da mahaifinsa yake nuna masa, ya sa 'yan uwansa suka so halaka shi. Tuni ta ji hawaye na bin kuncinta. Tana son ‘yarta, ba ta fatan abin da zai raba ta da ita ko da ba ta fatan abin da zai raba ta da ita ko alahanta mata ita. Ta sha nuna masa ya rage sai dai baya ji. Ran da ya sai mata mota har faɗa suka yi da shi. Ya ce mata ina ruwanta, kuɗinta ko nasa. Dole ta zuba masa ido. To ga abin da take gudu na yana faruwa. Don kowa ‘ya'yan da ta haifa suna ƙorafin cewa babansu ya fi son Anta Aisha a kanmu. To balle kuma ‘yan uba ga kishiyoyi. Haka yau ta wuna a ɓangaren taranta babu daɗi. Tana so ta yi masa magana, sai dai tana tsoron ƙarshenta da faɗa za su rabu. Don duk lokacin da ta kawo masa irin wannan magana da faɗa suke ƙarewa. Tana so ta sanar da shi irin hirar da ta ji kishiyoyinta suna yi, ko zai hankalta ya rage. To ta san tana gaya masa ta tsokano masifa. Dan zuwa zai yi ya ci mutuncinsu. Ita da ta haifi ‘yar ma suke faɗa idan ta faɗi magana a kanta, balle kuma su? Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Shi kansa ya lura da yanayinta ba kamar yadda ya saba ba. Lafiya kike kuwa? Ya tambaye ta. Lafiya lau. Ya kuka da Sajiya Rabin? Da Anti Rabi za mu tafi. Hajiya Rabi duk ta girme su, shi yasa suke girmama ta. Dan ya ɗaya kawai ta haifa ma da Alhajin, girma ya kama ta dama can. To hakan yayi kyau, dama bata taɓa zuwa ba. Ita Hadiza ai ta jeje. Aisha ya shekara 20 cif, yarinya ce kyakkyawa son kowa kin wanda bai samu ba. Ga ta shagwababbiya, wanda za mu iya cewa ubanta ne ya ɓata ta. Tun tasowarta bata san wani abu wai shi faɗa ba. In kuwa da wanda zai mata faɗa, mahaifiyarta ce, shi ma ba a gaban ubanta ba. In kuwa ya ji sai ranta ya ɓaci, hakan ya sa ta so ta sangarce. Sai dai duk da sangartar tata tana da ƙoƙari a makaranta, don ita ke zuwa na ɗaya a ajinsu. Tun tana nursery har firamare, wannan abin yana yi wa babanta daɗi. Hakan ya sa duk sanda ya ga result ɗinta sai ya yi mata kyauta. Abin da kuma yake ƙara mata ƙoƙari kenan. Haka ma sanda ta yi secondary take da wannan ƙoƙarin. So ɗaya ta taɓa zuwa ta biya ajinsu.
Ran da abin ya faru haka ta shigo gida da kuka. Babanta ya taro ta yana faɗin, "Lafiya kuwa, uwata?" Ta miƙa masa takarda hannunta ya amsa. Ganin ta zo ta biyu, ya gane dalilin kukan nata. Ya ja ta jikinsa yana faɗin, "Ki yi haƙuri, wace ce wannan ta wuce ki?" "Maryam Sa'id ce." "To kada ki damu, next time za ki wuce ta." Gani yadda hankalinta ya tashi, sai da ya fita da ita ya mata siyayya, duk ta samu kwanciyar hankali, sannan kyautar da ya saba yi mata ma bai fasa ba. A ɓangaren addini shi ma ba baya ba, dan tana da shekara 15 ta sauke Alƙur'ani. Dan ita ba ta wasa da karatu kowane iri ne. Za ta iya ɓata lokaci mai tsayi don ta yi karatu, don ba ta son wani ya tsere mata. Akwai Islamiyya a kusa da gidansu, duk malaman sun santa saboda ƙoƙarinta, don har hadda ta fara na Alƙur'ani, haka nan ta san sauran littattafai. Soma zuwanta university ya sa ta daina zuwa Islamiyya, sai dai baka raba ta da karatun Alƙur'ani, kuma ita kaɗai take yin haddata. Sannan duk da shagwabarta ba ta wasa da sallah, ko a makaranta sun shaide ta, duk abin da suke yi lokacin sallah na yi, za ta ce a je a yi sallah. Ko lecture gare ta lokacin sallah, sai ta yi sallah take shiga. Ta sha shiga malami ya koro ta. Ba ta damuwa saboda ta san sallah ya fi karatun muhimmanci. Kaf makarantar kusan babu wanda bai san Aisha Aliyu Muhammad ba, saboda ƙoƙarinta, uwa uba gayu, ga ƙawaye, duk da bata fiye son mutane ba, saboda ba ta da yawan surutu, amma haka 'yan mata suke liƙe mata saboda suna samu a jikinta. Wasu suna son ta saboda son karatunta, idan kana tare da ita dole ne ma sai ka yi karatu. Wasu kuma saboda aljihunsu zai huta, don duk abin da ta saiwa kanta sai ta siya musu koda sun kai su 10 ne. Sannan wasu tana rage musu hanya a motarta. To kowa dai da abin da yasa yake tare da ita. Aisha ‘yar gayu ce, akwai ɗaukar wanka, ga ta da son kwalliya. Idan ta yi kwalliya kowa ya kai dole ta burge ka. Tana yin kowace iri ya shiga ta fita. Idan Hajiya ta yi mata magana akan ta sa babban mayafi ko hijabi, sai Alhaji ya dinga faɗa, wai ai yarinya ce, a bata nan gaba ba za ta yi ba. Wannan yasa ta saba da shigar banza, saka matsatsen kaya, da sa ƙaramin mayafi, ba za ka taɓa ganinta da hijabi ba. Aisha tana da masoya, sai dai bata kula kowa, saboda ba wai soyayya bace a gabanta, karatunta ta sa a gabanta, amma zuwa yanzu ta fara sha'awar aure, wanda hakan yasa take ɗan kula mazan, sai dai fa bata son talaka. Idan ta ga baka da shi ba za ta kula ka ba. A masu kuɗin ma ba kowa take kulawa ba. Dan ta sa a ranta yadda ta haɗu ɗin nan sai ɗan shugaban ƙasa ko gwamna ko wasu ‘'ya'yan manya a ƙasar. Wannan shine burin Aisha Aliyu Muhammad. Tana zaune kusa da Alhaji suna karyawa, har lokacin bata saki ranta ba daga hirar da ta ji kishiyoyinta suna yi. Aisha ta fito daga ɗakinta, ta ci uwar kwalliya da ɗan yalolan mayafinta akan kafaɗa, sai tashin ƙamshi take yi. Tana tafa tana faɗin, "Daddy, Mommy, na tafi." Bata tsaya jin me za su faɗa ba ta fice. Baban nata ne bi ta da "Adawo lafiya, uwata." Hajiya Amina ta ja tsaki. "Yanzu Alhaji kana kallon yarinyar nan ba za ka yi mata magana ba?" Ya dube ta yana ɗaure fuska. "Kin fara ko? Me kuma ta yi? Dubi yadda ta fito tana ƙanshi. Ka san mace ta sanya turare idan za ta fita haramun ne. To so kike ta fita tana wari? Amma ai ta sa kaɗan ko? Sannan dubi irin shigar da ta yi, mayafi kamar abin tatan koko. Sannan ba a ma yafa shi ba an ɗora shi akan kafaɗa." Ya hasala sosai. "Wai Amina, me yake damun ki ne? Yarinyar nan da ba ke kika haife ta ba da sai na ce dan ba ke kika haife ta ba ne. Wannan ƙiyayya da kike nuna mata ta yi yawa. Ni ba na so. Na lura kwanan nan kina son ganin ɓacin raina." Ya miƙe ya fice a fusace ya bar falon. Da kallo ta bi shi, idanunta na fidda ƙwalla. Shin ya za ta yi da lamarin yarinyar nan da babanta? Nan gaba take ji. Tana tsoron yarinyar ta ja musu abin kunya. Da yanda take irin wannan shigar tana fita, ko ba 'yar iska ba ce maza za su iya ɓata mata 'ya. Ko da kuwa ba da son ranta ba. Ya zama dole ta hana idanunta bacci ta sanar da Allah ya shirya mata da yarinyar nan. Shi yasa take mata addu'a ta samun miji, dan gara ta aurar da ita ko za ta samu kwanciyar hankali. Cikin ƙannanta duk wanda ya shirya sai ya zo ya tsugunna ya gaida su, sannan ya musu sallamar zai tafi. Su bi su da addu'a, amma ita tana tafiya take ce masa ta tafi. Ba su ma isa ta tsaya ta gaishe su ba. Tana tsoron lamarin yarinyar nan. Allah dai ya shirya, ta faɗi tare da miƙewa ta shige ɗakinta. A kwance yake yana waya da Anti Fati, inda take cewa, "Ahmad, ya dace ka fara maganar aure." "Aure, anti?" "Eh mana, shekarunka 32 fa." "Anti, da me zan yi aure? Me nake da shi na aure?" "Za ka iya yin aure, Ahmad, don tuni na fara haɗa maka lefe. Ɓangaren aurenka kuma baka da matsala, zan yi maka komai. Sannan kana da ɗan aikinka, albashinka zai ishe ka kai da matarka. Sannan muna sa ran nan gaba za ka samu aikin da ya fi wannan." Ya yi shiru yana sauraron antin, wai shi ne zai yi aure? A ganin sa wace mace ce za ta aure shi a haka? Dan yawanci matan wannan zamanin masu kuɗi suke nema, inda za su je su huta, ba wai shi da ko keke ba shi da shi ba. Ka yi shiru, Ahmad.
To anti, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Ta amsa da amin. Bayan sun yi sallama ya daɗe yana tunani, Allah sarki anti, shi yasa yake bala'in santa. Duk duniya ba shi da kamarta, saboda duk abin da ta samu ita dai ta inganta masa rayuwa. Yanzu haka ‘yan mata biyu ne a gabanta, amma ba ta su take yi ba. Burinta kawai ta yi masa aure. Ya sani ko da mahaifiyarsa tana raye, iyakar abin da za ta nuna masa kenan. Shin me zai yi don ya biya anta abin da ta yi masa? Babu shi. Duk abin da ya mata ba zai biya ta ba. Wani lokaci yana son yi kuɗi don kawai ya kyautata mata kamar yadda ita ma ta tallafa wa rayuwarsa. Daga wannan tunani bacci ya ɗauke shi. Aurensa ake yi inda ‘yan kawo amarya suka watse, abokanansa sun taho za su rako shi ɗakin amarya, ya ɗaure fuska. Ni fa bana son wannan siyan bakin, kowa ya kama gabansa. Musti ya ce, dama ba na gaya muku kun ƙi yarda ba? Ahmad ba zai yarda da wannan al'adar ba. Suka haɗa baki wajen cewa to mun tafi tun da korar mu kake yi. Shi kaɗai ya shigo ɗakin, tana zaune a tsakiyar gado. Ta ci uwar kwalliya, ɗakin sai ƙanshi yake yi. Sai dai fuskar ta a rufe. Ya ƙarasa gurin gadon tare da ajiye leda hannunsa ya zauna. Yana faɗin, amarya ba kya laifi. Shiru, bata yi magana ba. Buɗe fuskar mana, nan ma bata ce komai ba. Ya sa hannu ya buɗe fuskarta. Ta ɗago kanta da ke sunkuye. Wa zai gani? Aisha Aliyu Muhammad. A firgice ya tashi. Wannan wani irin mafarki ne? Ya tambayi kansa. Jin har an tada sallah, da sauri ya nufi toilet a gurguje, ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Duk sanda ya dawo daga sallah asuba zaunawa yake yi azkar, sannan ya ɗora karatun Alƙur'ani. Amma yau ya kasa komai tunda ya dawo ya zauna akan sallaya. Ya yi zurfi cikin tunanin mafarkin da ya yi. San bai kwanta da yarinyar ba, amma kuma ya ganta a matsayin amaryarsa. Ya jinjina kansa. Me Aisha za ta yi da shi dan matar manya ce? Ba shi da abin da zai burge ta har ta so shi, balle a kai ga maganar aure. Kuma shi a karan kansa ma san ba zai iya aurenta ba, dan ba zai iya ɗaukar halinta ba, musamman muguwar shigarta, wanda ya fi tsana a duk cikin halinta. Ya tuna sanda ya mata faɗa ta ma daina gaishe shi, balle a zo maganar aure. Katse tunanin ya yi soma azkar, sannan ya ɗora da karatun Alƙur'ani. Bai tsawaita ba saboda ba lokaci, ya miƙe ya gabatar da sallar walha. Wanka ya shiga a gurguje, ya shirya saboda ya kusan makara. Yana fitowa ya ci karo da Hafsa cikin uniform za ta je makaranta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta gaida shi. Ya amsa yana faɗin, an fito? Ta amsa da eh. To Allah ya ba da sa'a. Ta ce amin. Kai ma sai ka dawo. Sai da suka fito sannan kowa ya bi tashi hanyar. Tafi yake amma har lokacin mafarkin da ya kasa barin zuciyarsa. Shin me yasa ya damu kansa ne? Shi kaɗai sai jan tsaki yake yi. Dan duk yanda ya so ya manta ko ya jifa da mafarkin da ya yi, ya kasa. Sai dai ya san wannan mafarkin almara ce, dan ba yadda za a Aisha ta yarda ta aure shi saboda yadda ta ɗauki kanta. Faisal shine wanda yake son Aisha, babansa minista ne, yaro mai tashen kyau da kuɗi. Tunda ya nuna yana son ta bata ja aji ba, ta amince da shi, dan tana ganin shine ya dace da rayuwarta. Abu na farko da Aisha ta lura da shi game da Faisal shine zancen banza, ko hira suke yi sai ya dinga gaya mata maganganu waɗanda take ganin ba su dace ba, kamar da ya dinga yaba wasu abubuwa na jikinta. Idan ya so mai mata magana sai ta yi ɗib, dan bata saba da jinsu ba. Sannan duk sanda suka haɗu a makaranta sai ya dinga ƙoƙarin kai hannu jikinta. Wannan sabon yanayin yana damunta, saboda kallon 'yar duniya ake mata, amma duk wani abu na shashanci bata san shi ba, bata da shagwaba ko muguwar shiga idan za ta fita, wanda ta ɗauki hakan a matsayin wayewa, amma an ka cire wannan bata san komai da ya danganci wani iskanci ba. Tana son Faisal, ko ba komai za ta alfahari a ce kamar Faisal yana son ta, ko kuma shine mijin da zai aure ta. Sai dai san bata son wannan halin nasa na taɓa ta. Sannan duk soyayya su ya ƙi yadda ya zo gidansu, sai dai su haɗu a makaranta. Dama a bikin wata ƙawarsa suka haɗu a gurin dina, ta masa kyau, ya karɓi lambarta, shikenan suka ɗinke. Yana yawan shiga makarantar saboda ita, dan shi tuni ya gama, har ma ya samu aiki. Abin da bata sani ba, san Faisal ba son gaskiya yake mata ba. Santa yake yi don su hole kawai, dan akwai ‘yar kawunsa da zai aura, wanda har an sa musu rana, amma bai sanar da ita ba. Duk da ba wani sansa take yi ba, amma tana biye masa, dan tana ganin idan ta aure shi za ta huta, kuma tana ganin shi ne ya dace da rayuwarta. Wannan kenan. Yaran Anti Fati shida, Khadija ita ce babba, sannan Maryam, sai Zainab da Salma, sai kuma Abdallah da Mujahid. Khadija da Maryam kansu ɗaya, inda a yanzu suke SS2, ajinsu ɗaya da Ummul Khairi, ‘yar ƙanwar Hajiya Amina, wato mahaifiyar Aisha. Akwai shakuwa sosai tsakanin Khadija da Ummul Khairi. Tasu ta zo ɗaya sosai, don wani lokacin takan zo gidansu ta wuni. Su Khadijan ne ba su fiye zuwa nasu gidan ba. Anti Fati tana ƙaunar Ummul Khairi sosai, ta yaba da hankalinta da nutsuwarta. Komai a nutse take yin sa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane akwai maraici a tare da ita, Kuma ta riƙe maraicinta, sannan ba ta da hayaniya. Tun lokacin da Anta ta yi masa magana aure yake ta tanadi, duk da ba shi da matar da zai aura a hannu, amma ya san komai daren daɗewa dole zai yi aure. Shi yasa ya so tanadi, dan yanzu haka ya sai shaddodi biyu, les biyu, sai atamfa, ita ma guda biyu. So yake yi idan ya je Katsina ya bawa Anta a saka a cikin kayan lefen da ta ce ta fara haɗawa. Wani lokacin har dariya yake yi wa kansa, wanda bai da budurwa, hasali ma shi bai taɓa yin budurwa ba. Gani yake yi tunda ba aure zai yi ba, dan me zai ɓata lokacinsa akan mace? Shi yasa har yau ba shi da budurwa, balle a yi maganar wadda zai aura. Wannan satin yake son ya leƙa Katsina saboda ya yi kewarsu. A daren ya shigo cikin gidan, ya sami Alhaji Adamu da matarsa a falo, ya dan tsuguna a gefe yana gaida su. Da sauri Alhaji Adamu ya fara faɗin, "Haba Ahmad, dawo ka zauna mana. Ka wani raɓi sai ka ce baƙo?" Ya miƙe ya shigo ciki sosai, ya sami gefen kujera ya zauna. A sanyaye ya ce, "Dama so nake zan je Katsina." Ya faɗa cikin fargaba kada Alhaji Adamun ya hana shi zuwa. "Ok, yaushe kenan?" "Gobe nake son zuwa idan Allah ya kai mu." "To Allah ya kai mu, amma kada ka zauna, ka dawo jibi." "To insha Allah." A daren ya haɗa kayansa, a ransa yana ta tunanin Hafsa. Ya so ya ganta sai sallama, amma ya san kila da safe zai iya ganin ta kafin ya tafi. Cikin shirinsa ya fito ɗauke da jakarsa, yana fitowa suka ci karo da ita, ya sakar mata murmushi, ita ma ta mayar masa. "Ya Ahmad, ina kwana?" "Lafiya lau Hafsi, yanzu nake cewa ina zan ganki mu sallama." Ta dubi jakar hannunsa, sannan ta rage fara'arta. "Ina za ka?" "Ina za ni wanda ya wuce Katsina?" A sanyaye ta ce, "Allah ya tsare." Idanunsa a kanta, ya kuma lura da yanayin canzawarta. "Akwai wani abu ne kanwata?" Ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Ba komai." "To a yi min addu'a." "Na yi maka, sai dai a ƙara." "To a ƙara ɗin." Ta kuma yin murmushi. "To Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya." Ya amsa da amin yana dubanta, yarinyar tana burge shi. A tare suka fito da yake ita ma ta yi shirin Islamiyya, daga nan ta wuce. Kamar ko da yaushe, yau ma da tsarabarsa ya shigo niki-niki, ya yi sa'a duk iyalan gidan suna nan, har abbansu, a nan aka haɗu ana ta hira. Sai dab da azahar ya nufi ɗakinsa, ya yi wanka ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Tare da Alhaji Ya'u suka dawo gidan, a nan falo suka ci abinci aka ɗora da hira. Bayan ya yi sallar la'asar ya ce da Anti, "Bari na je gidan Baba Ƙarami." Khadija ta ce, "Don Allah zan bi ka." "Zo mu je mana." Anti Fati ta ce, "In magun Ummul Kai da zaki, kin san dai yanzu tana Islamiyya, tunda su safe da yamma suke zuwa." Ya ce, "Wace ce Ummul Kairi?" "Ranar na fa kake cewa kaga wata baka santa ba. Na ce maka ‘yar kanwar Hajiya Amina ce. Mahaifinta ne ya rasu ta ɗauko ta." "Oke, ni na ma manta. To makarantar su ɗaya da su Khadija, kuma sai Allah ya haɗa jinin su." "Allah sarki, to mu je ne?" "A'a, ki bari gobe sai ku je da safe, tunda menene amfanin ki je bata nan." Gidan shiru, dan Anta Hadiza ce kawai a gidan, yara ga baki ɗaya suna Islamiyya. Da kafa ya shigo layin, wata mota ta zo ta wuce shi da gudu, ya bi ta da kallo. Tabbas motar Aisha ce. To lafiya take wannan gudun kamar za ta tashi sama? Ya yi murmushi sanda ya tuno da mafarkin da ya a kanta, a ransa ya ce abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan. Tana tsaye a ƙofar gidan tana hon, wataƙila mai gadin yana wani uzurin ne, dan har ya kusa zuwa bakin ƙofar ba a buɗe mata ba. Tana shiga da mota shi ma ya shiga gidan. Tana yin fakin ta buɗe motar ta fito, ba tare da ta tsaya rufe motar ba, ta shiga fatsin mahaifiyarta da sauri. Shi da mai gadi suka bi ta da ido. Cikin mamaki Malam Idi ya ce, "Anya lafiya kuwa? Ahmad, bi ta ji ko lafiya, dan gidan ba kowa." Cikin mamaki ya ce, "Ina suka je?" "Alhaji da matansa biyu sun je ƙauye biki. Hajiya Hadiza ce kawai a gidan, don yaran ma sun tafi Islamiyya." Ya yi shiru yana tunani. Shi kansa zai so ya san me yasa ta shigo a wannan yanayin. To amma baya son ya je ta wulaƙanta shi dan ba zai taɓa ɗauka ba. Talaka ne shi, sai dai baya ɗaukar wulakanci, shi yasa baya nema a gurin wani, saboda kada ma a ce za a wulaƙanta shi. "Je ka mana," muryar Malam Idi ta katse masa tunani. A hankali ya nufi fat ɗin nasu. Kukanta da yake jiwa ya sa ya ɗan ƙara sauri, sai kuma ya ji ashe waya take yi. "Nusaiba, Faisal ya cuce ni." Ta ƙara fashewa da kuka. "Ashe dama ba ni yake so ba, jikina yake so?" Ahmad da ke tsaye ya zaro ido. Ta ci gaba da kuka, alamun tana sauraron abin da Nusaiban take faɗa ne. Sannan ta ce, "Wallahi kawai cewa ya mu haɗa a gurin, ban san hakan ne a ransa ba." Ta sa kuka. Ahmad da ke tsaye sai ganin sa ya shigo idanunsa a kanta, yana jin wani zafi a zuciyarsa. Cikin takaici yake dubanta. Ta ɗago tana kallonsa, a hankali ta sauke waya daga kunnenta, tana addu'ar Allah ya sa bai ji abin da take faɗa ba. To amma daga ganin yanayin kallon da yake mata ta san ya ji abin da take faɗa ɗin. Dama duk wanda bai ji ba ai ba zai kasa ganin takaici ba.
Kwanaki ne miki magana akan shigarki, kika hauni da faɗa, har kina faɗin ni ubanki ne da zan miki faɗa? Ƙarshe kika daina min magana saboda kawai na gaya miki gaskiya. To ki sani, muddin baki ji abin da ake gaya miki ba, wallahi sai kin gamu da wanda zai miki fyaɗe. Duk da ban sani ba yanzu ma ko yayi miki. Ranta ya soma ɓaci, amma bata ce komai ba. Dube ki, mace har mace. Amma kina ganin ki nuna wa duniya jikinki shine burgewa. Kalli yadda wasu sassan jikinki yake a buɗe, dubi rigar jikinki kamar za ta yage saboda matsuwa. Shin ba dole ki ɗauki hankalin namiji ba ya neme ki koda ba halinsa ba ne? Saboda shaiɗan zai iya yin tasiri a kansa. Irin ku kuke haddasa mana barna a duniya. Dakata Ahmad, yayi kanta yana faɗin ba zan dakata ba Aisha. Gaskiya ce dole a faɗa miki. Muddin baki daina wannan shigar ba, wallahi wata rana sai kin gamu da wanda zai ɓata miki rayuwa, ko da ta hanyar fyaɗe ne. Ki ci gaba da abin da kike yi, ai wanda bai ji bari ba. Daga nan ya sa kai ya fice. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya anan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.